Yadda za ku yi amfani da voucher da kuka samu daga MTN. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. A bidiyon da ta gabata na kawo bayani kan yadda za ku samu kyauta daga kamfanin MTN ta Valentine Day, wanda za ku iya samun kyautar waya ko kuma voucher ta kimanin 5,000 wanda ku iya sayayya da ita. To alhamdulillah, mutane da dama sun yi nasarar samun wannan kyauta na voucher, wasu kuma da sun samu wannan wayar. Da haka yanzu ga hanyar da za ku yi amfani da wannan voucher domin ku yi sayayya da ita. Wannan voucher za a iya sayayya ne da ita a Jumia kamar yadda suka faɗa. Sannan kuma ta kimanin 5,000 ce, saboda haka abin da za ka siya dole ya kasance na iya 5,000 ɗin nan ko ƙasa da haka, domin za su iya ɗaukan kuɗin kawowa da sauransu. Sai dai idan kuma kana so, za ka iya ƙara wani kuɗin, sai ka haɗa da wannan 5,000 da suka baka, sai ka yi wani sayayyan wani abin da kuke so. Da haka yanzu za mu shiga kai tsaye kan yadda za ku yi sayayya da ita wannan voucher. Amma kafin nan za mu nuna muku voucher domin mu nuna muku irin code ɗin nata domin ku gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine message da suke iya wa congratulations, su sa sunan number taka, sannan su ce ka yi winning na ₦5,000 Jumia voucher. So wannan code ɗin, inda aka rubuta code, inda kuma aka yi rubutu MTN, sai aka yi BAL, aka sa wani code, to shine voucher. Wannan shine code na voucher. Saboda haka muddin ka samu wannan, to kana da voucher ta kimanin ₦5,000. Ta haka yanzu za mu shiga kan yadda za ka yi sayayya da ita a Jumia. Saboda haka link ɗin application ɗin Jumia ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Bayan kun ɗauko application ɗin, shine wannan, za ku gan shi. Zan ajiye link ɗin a description, sai ku ɗauko shi. To da kun ɗauko kamar haka, sai ku buɗe cikinsa. Yayin da kuka buɗe, za ku ga ya kawo muku kamar yadda kuke gani hakan nan. To idan ya kawo muku nan, sai ku yo ƙasa, ga inda aka rubuta account nan kenan, sai ku danna wajen. Da kun danna, ga inda aka rubuta login, sai ku danna. Da kun danna, za ku ɗan jira ɗan kaɗan, daga nan zai kawo muku wajen da ku yi login. To idan already kana da account a Jumiyar, so kaga kawai direct sai dai ka sa. Idan kuma baka da account, to shikenan, kawai sai ka shiga create account. Saboda haka idan baka da account a Jumia, kawai nan za ka shiga create an account, sai ka danna. Da ka danna kamar haka, za ka ɗan jira. To daga nan zai kawo inda za ka shigar da bayananka. Saboda haka sai ka shigar da bayananka, misali kamar sunanka da kake amfani da shi kamar haka. Misali za ka sa sunanka kamar haka, sai nan wajen nan sai ka zaɓi male idan namiji ne, idan mace ne sai ya zaɓi female. Sannan sai nan wajen enter email address. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, za ka sanya email ɗinka, sai ka sanya password ɗin da kake so wanda kana login da shi, wato kana shiga ciki, sannan ka sa number wayarka. So sai ka danna nan inda ka rubuta agree, kai tick a nan. Daga nan sai ka danna create kamar yadda kake gani. To da ka yi haka, za ka ɗan jira kaɗan na ɗan wani lokaci. To daga nan shikenan, yanzu ka yi rijista a Jumia. Ka yi rijista a Jumia kenan, kana da damar da aka yi sayayya. So yanzu saura yanda za ka cike, ko in ce yanda za ka fara sayayya a cikin shi wannan application na Jumia kenan. Amma kafin nan akwai wajen address da ake so ka yi amfani da shi, ka cike address ɗinka, wanda wannan address ɗin idan ka sa shi ne za su kawo maka wannan kayan naka. Sannan kuma number wayar da ka sa, akwai number wayar da aka sa wanda ita ce wanda za su kira ka da zarar an kawo maka kayan naka, wato order taka kenan. Saboda haka sai ka yo ƙasa nan da aka rubuta address book, sai ka danna kamar haka. Da ka danna, za ka ga wajen ya buɗe. A nan zai nuna ma sunanka da sunan mahaifi. Nan na yi mistake, Ahmad ne, sai na sa F. Yawwa, to sai ka sa address ɗinka, sai additional information ɗinka, sai region, city da sauransu, sai number waya. Dama already ka sa tun a farko, inda wata ma za ka iya ƙarawa a nan wurin. To sai ka cike address ɗinka. Idan ma baka cike a nan ba, to yayin da ka je complete na siyayyan ko order, to za su baka wajen da aka sanya address. Amma yana da kyau a ce ka sa tun a nan ɗin, misali ka sa address ɗinka, sannan additional information ɗinka, misali shi ma ka sa, da state ɗinka, sai ka zaɓi state ɗinka, misali jihar ka kenan, sai ka zaɓa, sai city, sai ka zaɓi garinka. Yawwa, so bayan ka zaɓa kamar haka, number waya da sauransu, to idan ka cike kawai sai ka danna inda aka rubuta save. To daga nan shikenan, ka adding na address ɗinka. Kun ga gashi nan suna, unguwar, sorry, ban sa unguwar, kawai dai gashi nan za ku sa sunan unguwar ku ne. Unguwar Maido nake so in sa. Yawwa, unguwar Maido. Yawwa, na editing, na gyara. So na yi saving, yanzu na yi saving kenan. Gashi nan suna Ahmad Adamu, ko in ce Adamu Ahmad, unguwar Maido, gashi nan Haɗeja, sannan kuma ga number wayata kenan.
To yanzu haka na kammala da wannan ɓangare. Don haka yanzu sai na yo ƙasa nan inda aka rubuta home, gashi nan, sai in danna. To da an danna nan, to anan za ka ga dukkanin kayayyaki da kake so ka siya a cikin shi wannan application na Jumia, ga su nan kala kala. Idan misali free delivery ne, wato kayan da za a kawo ma shi ba tare da ka biya kuɗin kawowa ba, to za ka shiga ta nan ne za ka saya. Idan haka official store ne, idan maroma ne da sauransu dai. So ga wasu kayayyakin ma anan kamar yadda kake gani, ga wani abubuwa nan su waya da sauran abubuwa, agogo, gashi nan komai dai da kuke gani za ku iya samu a cikin nan. Ga su nan su wannan jaka da sauransu. So idan kuma akwai wani abun da baka gani a nan ba, akwai damar da za ka iya rubuta sunan abin da kake so a nan, nan sama inda aka rubuta search on Jumia, sai ka rubuta. Idan kuma na free in kake so wanda za a kawo maka, amma yawanci yana ɗaukar lokaci kafin a kawo ma, wato free delivery, to shi za ka yi amfani da nan ne kenan. Amma kaya yana ɗaukar lokaci mai tsayi kafin a ce ya zo saboda free ne. Saboda haka gwara ka zaɓi kayan da za ka biya da kuɗi a kawo maka. Da haka yanzu misali a nan sai ka duba abin da ka ga ya yi maka na kimanin wannan kuɗin. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Abin da nake nufi a nan shine wannan kayan da suka baka, ko in ce wannan voucher da suka baka ta 5,000 ce. Sannan kuma idan ka zo ka siyi kayayyaki a nan, ka siyi na 5,000 cif, kun ga akwai kuɗin kawowa. Yanzu misali kamar wannan takalmin, kun ga 5,000 ne da 800. Kun ga wannan voucher ba ta siya mana wannan ba. Idan ma misali takalmin ya kai 5,000 cif, to idan ka saya, to akwai kuɗin kawowa. Duk abin da ka saya akwai kuɗin da ake ba da da ake biya. Na ka dukkanin masu sayayya online sun riga da sun san wannan. Ana biyan kuɗin da za a kawo ma kaya daga can inda suke zuwa har inda kake, har gidanku, har unguwarku zan ce, za a kawo ma shi. Da haka idan kana so wannan iya 5,000 ta siya ma abu ba tare da ka yi ciko ba, sai dai ka nemi kayan da bai kai na wannan kuɗin ba. Misali ka nemi kaya kamar wannan na 2,300, to ta yi kuɗin kawowa bai fi 2,000 ba shi ma. Kun ga kuɗi ya kama 5,000 ko in ce 4,000 da wani abun. Ko kuma ka nemi kaya na wanda bai kai kuɗin ba, amma kar ka ɗauki kaya na kimanin wannan adadin kuɗin. Yanzu misali wannan, kamar wannan gashi kamar yadda muke gani, jaka ce kuɗinta 4,570. To amma yanzu idan muna son ta za mu danna kamar haka ne misali. So amma idan bari mu jira ya buɗe. To idan ya buɗe, kun ga akwai shipping. Idan kun lura a nan shipping kuɗin kenan, gashi nan kuɗinta 4,570, sannan kuɗin kawo ta 2,340 zuwa Haɗeja. To kun ga idan aka yi total da wannan 4,000 da wannan, kun ga ya wuce 5,000 nan. Kun ga kenan babu damar mu siyi wannan jakar kenan. Da haka sai dai mu koma ko mu yi ƙasa mu zaɓi wata wanda bata kai wannan kuɗi ba. Idan ta kai kimanin 4,000, to kun ga idan aka haɗa da kuɗin kawowa, kun ga ba ku same ta a wannan adadin ba. Yanzu misali kamar wannan 3,000, za mu gwada wannan domin mu gani. 3,000 ce, sannan sai mu ga kuɗin kawo ta. Kun ga 3,000 ce da 895, kuɗin kawo ta 2,340. Kun ga shi ma ta wuce har ta ɗan ɗora kaɗan. Da haka kun ga kenan kayan 4,000 ba za ku samu damar sayan sa ba kai tsaye ta hanyar amfani da wannan voucher. Sai dai in za ku ƙara kuɗi, an gane ai, sai dai in za ku ƙara ku sa ATM ɗinku a ƙara ɗaukan kuɗi a kai ta yadda za ku samu damar da za ku siyi wannan kayayyakin. Misali kayan da za ku siya ya kai har total har komai 5,000 ne da 500. To kun ga kun yi adding ATM ɗinku, an ɗauki ₦500, sannan za a samu damar da za a kawo wannan kayan. To amma yanzu ga wata za mu yi misali da ita, ga ta mai 2,449, sannan kuɗin kawo ta 2,340. To kun ga misali kamar wannan in ga za ta iya kaiwa 5,000 cif cif. So da haka idan misali kana son wannan ka zaɓa, abin da nake so ku gane shine wannan 5,000 in kun shigo wajen zaɓar kayayyakin ko kun rubuta ko kun yi searching, babu damar ku siyi kayan da yake na kuɗi 5,000 cif cif, sai dai ku siyi na kamar 2,000 ko 2,000 da wani abin haka. Idan kun yi haka, saboda akwai kuɗin kawowa. Sai dai idan kuna so ku yi amfani da iya 5,000 ɗin nan, ko in ce kuna so ku yi siya abin da ya fi na 5,000, to sai dai ku yi adding na ATM ɗinku ta yadda za a ɗauki wani ƙarin kuɗin a kai. Da fatan an fahimci abin da nake nufi. So misali bayan kun zaɓi wannan kamar yadda kuke gani wannan jakar, to sai ku yo nan akwai size, za ku iya zaɓen size misali da sauransu. So bayan dai kun zaɓa, gashi nan ga kuɗin kawo ta ga komai. To nan ƙasa inda aka rubuta add cart nan kenan, to za ku danna ne kamar haka, add cart. To da kun danna kamar yadda kuke gani add cart, to anan za ku ga sun nuna muku ta yi adding kenan. Don haka abin da za ka yi, sai ka duba daga saman nan ga wani alama nan kamar alaman wani haka wheelbarrow, sai an yi one, ma'ana na adding na abu ɗaya kenan. Da haka sai in danna kansa, kuma za ku gani idan kun yi, sai ku danna kamar haka. To da kun danna, to anan za ku ga wannan jakan da kuka saya. Idan kuna so ku ƙara misali ko da wani kuɗin kuna so ku siyi guda biyu, to za ku yi nan ne ta zama plus two misali, guda biyu kenan.
So yanzu yanda za ku yi shine ga inda aka rubuta "Complete your order", sai ku danna. Bayan kun zaɓa kenan. To daga nan "Complete your order", so idan kuka zo nan, a nan za ku ga sunanku. Misali sunanka gashi nan, kamar yanzu wannan Adamu Ahmad, unguwa unguwar Maidu, jiha Jigawa, local government Hadeja, lambar wayata wanda in an kawo za a kira ni ita ce nan. Idan wannan address ɗin akwai wani matsalar ko kuna so ku canja wani abu, to ga inda aka rubuta "Change", sai ku shiga, sai ku canja shi, ku ɗan gyara wani abun. Idan ko babu, to shikenan. So dama tun a baya na nuna muku kuɗin kawowa, gashi nan kuɗin kawowa kayan kenan 2,340. So idan kuka duba a nan gashi nan, ga shipping, ga komai da kuɗinta da komai, kuɗi ya kama 4,789 kuɗin shi wannan kayan kenan. Kun ga kenan wannan voucher za mu iya wannan siyayyar da ita har da guntun kuɗin mu ma wajen 200 da wani abun. Kun ga kenan ko? Da haka yanzu amma idan kuka zo kuka ga total order ya wuce 5,000, to wannan voucher ba ta muku amfani ba, har sai dai ku yi amfani ku ɗora ATM ɗinku domin a ɗauki wani kuɗin a ƙara akan wannan domin ku siya. Amma in dai kuna so ku yi amfani da iya wannan voucher ne, to sai dai ku yi na kamar haka, ko 3,000 ko 4,000 nan da 300, 789, ko ku yi na 4,800 ko da 900, inda dai nan ba zai kai 5,000 ba in ba kwa so ku yi ƙari da kuɗin ku. Da haka yanzu sai ku duba daga ƙasa nan inda aka rubuta "Proceed to payment", sai ku danna wurin. Da kun danna za ku ɗan jira kaɗan, in ya ɗan gama processing zai ɗan kawo nan wurin. To daga nan zai kawo. So nan wurin shine wajen da za ku yi amfani ku biya ta hanyar amfani da ATM da sauransu dai. So nan kenan misali idan kuka nan a nan a wannan tick ɗin yake idan za a biya da ATM ne da sauransu. To kar ku damu da nan, kawai dai ku iyo ƙasa tunda dama ba ku ɗora ATM ɗinku ba ko. So nan wurin inda aka rubuta "Enter voucher code", kun ga nan kenan. To a nan za ku ɗora wannan voucher taku, wannan lambobin wanda na nuna muku, wanda ko in ce kuka same su, to za ku ɗora su a nan ne. Da kun ɗora a nan, kuna ɗorawa sai kawai ku danna nan inda aka rubuta "Apply". Kuna dannawa in tayi processing tayi processing, za ku ga ta nuna muku adadin wannan voucher 5,000 kenan. So daga nan sai ku danna "Proceed". To da kun danna proceed kamar haka, kai tsaye za ku ga ta wuce da ku. Idan ta wuce da ku, za ta kawo ku nan wurin. Nan wurin shi ma abin da ya sa za su ƙara nuna muku ne idan da wani gyara dai da kuke so ku yi saboda gudun matsala, sai ku gyara. Idan kuma ba kwa so ku yi wani gyara, to kawai shi kenan. So idan kuka duba a nan ga inda aka rubuta "Delivering between", zai zo tsakanin ranar Laraba 23 zuwa ranar Juma'a 25. Kun ga a watan da zai zo, a wannan wata kenan. Kun ga ana yau Litinin kenan, zuwa dai wani sati, bai fiye sati 2 ba dai haka, ko in ce sati ɗaya ma. Bai fiye wannan, ko in ce sati biyun da bai fiye wannan ba, sannan sai ya zo. Lokutan da zai ɗauka kenan kayan ya zo. Don haka da ka tabbatar haka ne, sai kai ka danna confirm. To da ka danna confirm shikenan, tana proceed, za ta nuna ma successful. Daga nan za ka ga voucher ta yi, komai ya yi. Idan kuma ya kasance kana so ka ƙara wani kuɗin ne, to bayan ka sa voucher taka za su nuna ma ta adadin kuɗin. Sannan idan ta kawo ka nan za ka danna proceed, sai ta baka damar da za ka ɗora ATM ɗinka. Wanda idan ka ɗora ATM ɗinka, to a nan za su ɗauki wannan adadin kuɗin. Za a turo maka da saƙo ta kan layin kan cewa an ɗauki wannan adadin kuɗin. Yanzu misali idan za ka biya ta ATM ne, kun ga adadin kuɗin dama. To in kana so ka biya ta ATM ne, idan misali ka sa voucher kuma kuɗin bai kai ba, to yana su baka damar da aka sa ATM kenan. Idan kuma ba ma voucher, to kun ga dai da nan sun ƙara kawo inda sa ATM. Idan kuma da voucher ta adadin kayan ce, to shikenan kai tsaye zai wuce. Ni yanzu kun ga ai ban sa voucher ba saboda ban sa voucher a ciki ba. Amma ku idan kun sa voucher, to direct zai wuce da ku, kawai za ku ga yayi good, kun yi siyayyan ku. So da kun yi haka, to shikenan, daga nan za su nuna muku ko kun ce taya ku murna na shaidar cewa kun yi siyayyar ku, siyayyar ku ya yiwu. Sannan daga nan wannan email da kuka buɗe za a turo muku saƙo na taya murna. Sannan za a ba ku wasu lambobi wanda ake kiransu da order number. Sunan lambobin kenan, wasu lambobi ne in ga sun kai wajen guda takwas ko 10, za a ba ku su order number. Wannan ita ce shaidar ka yi wannan order. Misali idan ko da sun zo, idan sun kira ka a waya, wani lokacin za su iya tambaya su ga order number ka. To wannan order number ita ce za ta ba da damar a baka wannan kayan, saboda sun san wannan wanda ya siyayyar shi kaɗai aka tura wannan number, order number kenan, za a turo mata email. Da haka kar ka yi wasa da ita, ko in ce kar ka ba wani, saboda idan ka ba wani zai iya karɓan kayan ba tare da kai ka je ka karɓa ba. Kaga sai dai ka ajiye order number ka kai kaɗai ka yi amfani da ita.
Idan sun zo, idan sun tambaya, to duk da ma dai gaskiya ba su fiye tambaya ba, kai tsaye da sun kira ka sai kana ina, ka faɗa musu inda kake, kayanka ya zo, sai ka je ka karɓa, shikenan. To wannan shine yanda za ku yi amfani da wannan voucher na MTN da suka ba da na kyautan 5,000. Ina fatan an fahimta. Ƙarshen wannan bidiyo kenan. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.